Kuma duk yadda zan yi ba zan iya yin abun ɗin ba, misali kamar a sallar nafila ko karatun ƙur'ani, ya zan yi?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A duk wanda ya ga yana so ya aikin alkhairi ya kasa, to ya koma istighfari, zunubai ne suka masa yawa. Saboda ka duba abubuwa da kake, ka duba ayyukanka, ka kaurace wa sabon Allah, kuma ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Idan ka yi haka, insha Allah Allah zai baka daman ka yi ayyuka na alkhairi. Amma sabon Allah in yayi yawa, to ko shakka babu yana hana mutum zabura zuwa ga ayyukan alkhairi. Sai dai kaga wasu suna yi amma kai ba za ka iya ba. Shi yasa magabata ko qiyamul layli mutum bai ba na rana ɗaya, sai ya tuna wani laifi wa Allah ta'ala bai ba shi daman ya tashi qiyamul layli ba. To lalle mu dinga tuba zuwa ga Allah ta'ala. Na'am.
Sai wannan kuma yake ce take cewa malam, a yi wa iyaye nasiha da jan hankali akan yi wa yaran su ƙarya da suke yi da kuma rantsuwa akan ƙarya. Yaran kuma suna
Baya halatta. Idan kana yi wa yaro ƙarya, to kaga ka saba masa da ƙarya, kana nuna masa ƙaryan ba wani abu ba ne shi ma. So bai kamata kana ƙarya ba, sai dai ka ɗan yi wayo, ka masa wayo amma ba ƙarya ba. So da haka kuma har ka rantse akan ƙarya bai kamata ba. Ka yi masa wayo, ka faɗi wata kalma wanda za ta iya ɗaukan haka ne ba haka ba ne, kamar matsayin ka masa wayo. To in ya fahimci wayo ka masa, ya san ba ƙarya kai ba, wannan ba matsala ba ne. Amma ƙarya ƙirƙiri har ka rantse, wannan kana koya wa yaron ka ƙarya ne da kuma rantsuwa kan ƙarya. Allah ya sauke.
Wannan kuma yake cewa malam, ni Allah ya yi mini baiwa ina samun alkhairi, sai na ga kuma ƴan uwana da nake tare da su suna yi mini hasada akan wannan abun da nake samu. To wani irin hasada? Bai rubuta hasadan da suke masa ba. Sai ya ce to malam, zan iya rabuwa da su in fita harkar su tafi, ko dai in haƙuri da su haka mu zauna tare?
To farko dai ina maka murna tunda ana maka hasada. Kaga kenan akwai baiwan da Allah ta'ala ya maka ko alheri da ya maka. Don ya zo a hadisi, ista'inu ala qada'il hawa'ij bil kitman fa inna kulla dhi ni'matin ma'sum. Idan kana son wata buƙatan ka ta biya, to ka dinga boyewa, saboda duk wani wanda Allah ya masa ni'ima ana masa hasada. To kaga sai ka gode wa Allah ta'ala ni'ima aka maka, sannan kuma har ka samu ma masu maka hasada. Sannan na biyu, ba rabuwa da su za ka yi ba, maganin hasada za ka yi. Menene maganin hasada? Shine ka dinga musu alheri, ka dinga musu alheri. Duk wanda kake masa alheri to ka toshe bakinsa. Saboda haka in ka ce za ka yi watsi da su, to za su ci gaba da maka hasadan kuma za ta iya cutar da kai. Amma ka duba mene damuwansu, to tunda Allah ya hore maka sai ka dinga ba su. In kana ba su ka saye su, sai su zama yaran kama, sai ya zama sai abun da ka ce musu, sai ya zama in wani ya taba ka ma sai inda ƙarfin ka ya kare, inda ƙarfin su ya kare. Saboda haka duk wani mai maka hasada ma to kai su ne za su kare ka, so za su yi faɗa da shi, ba kai ne za ka yi faɗa da shi ba. To wannan shine abun da ya kamata ka yi, ka duba me matsalolin su ka dinga musu alkhairi. Na'am.
Sai masu roƙon addu'a. Akwai wadda ta ce malam, mijina ya fita kamar zai dawo yanzu, ya ɗauki lokaci mai tsawo, har yanzu ba mu ji labarin shi ba, mu san inda yake ba. Yan uwa a taimake ta da addu'a, Allah ya dawo mata da mijinta cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. Akwai wadda kuma ta rubuto take cewa a cikin ikon Allah mijina ya rasu, na gama takaba, ina son malam ka sa shi a addu'a da ni da shi duka, Allah maɗin sarki ya gafarta mishi, ni kuma Allah ya kawo min alkhairi. Sannan ɗana a cikin kwanakin nan ya samu aikin ɗan sanda, ka taimake shi da addu'a Allah ya tsarkake mishi zuciyar shi, kada ya surrai akan aikin da yake yi. Sannan sai wannan kuma take neman addu'a akan Allah Maɗaukakin sarki ya biya mata wasu buƙatunta da take da su. Sannan akwai kuma rasuwa da aka yi a cikin anguwan nan na malama Lubabatu matan Muhammad Nabi mai welda, shi ta ma muna roƙo mala ya sa ta a cikin addu'a.
To Ubangiji subhanahu Allah ya biya musu bukatunsu gaba ɗaya, Allah ta'ala ya gafarta wanda ya rasu, Allah ya jikanta da rahama, wanda suke cikin kunci Allah ya fidda su a cikin kunci, masu neman arziki Allah ya ba su arziki, Allah ya karɓa mana ibadunmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها وسع مدخلها وغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.